Na daina babu shi.
Kin ji ko? Kin ji abin da ya faɗa da kunnen ki ko? Hafsa. Yawa, abokina. Ina so kwantar da hankalinka. Ka ga nan gurin aikinmu ne. Sannan kuma nan waje ne bakin titi. Mutane za su tare su yi ta kallon mu. Kaga ba daɗi ko? Ka kwantar da hankalinka ka je gida. Ita ma an ta koma gida sai a yi magana a nitsa ko?
A'a, abokina. Ɗazu ma haka kace mun ba matsala kuma ta gudu ta bani, wallahi gaskiya kawai ka bani.
Musti, baka yadda da ni ba? Baka yadda zan taimake ka ba? Ka bar mun komai a hannuna. Zan maka yaƙi kaji? Za ta so ka insha Allah.
Ni gaskiya ni wannan sakina dafa. Ni dai yanzu ni gaskiya ba zan iya haƙura ba gaskiya.
Kai haƙuri kaji? Tashi, ya haƙuri.
Ai ni haka ake ta faɗa.
Ya haƙuri ko? Mu je.
Sahibar raina.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya Bai iyawa ba.
Wayyo Allah na shiga uku.
Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Dama ganin halin da kuke ciki ne tsakaninku da wancan mutumin shine kuma nake tsoron kar ku koma gidan wani abu ya faru. Shi yasa nace to bari mu ba ku kyautar gida.
Gida likita, likita gida su fito.
Ga makullin. To ga wannan sai ya raka ku gida. Ni daga baya zan zo.
Likita, likita mun gode. Saka miki da alkhairi. Mun gode maka Allah, mun gode. Sai jiya murnar ta kamata yi tsanani can. Sai za mu ce da wannan ya.
Zo mu je daga.
Mun gode maka, mun gode ka mun gode maka taya.